Badaƙalar dala miliyan 35 bayan saukan Shugaba Muhammadu Buhari, asirin gwamnan CBN ya tonu, an tura masa sammaci. Mai kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoto da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa babbar kotun tarayya da ke zamanta a Abuja ta umarci gwamnan Babban Bankin Najeriya CBN ya gurfana a gabanta. Sannan kuma mai shari'a Inyang Ekwo ya bayyana hakan a ranar Talata, inda ya buƙaci Emefiele ya mutunta gayyatar kotun. Sannan kuma ana zargin Emefiele da karkatar da wasu kuɗaɗen Paris Club, yayin da ya sake wato karkatar da wasu dala miliyan 17 a madadin dala miliyan 70 na maƙudan kuɗaɗen. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha ta mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyonmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsab don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Babbar kotun tarayya da ke Abuja ta gayyaci gwamnan Babban Bankin Najeriya CBN Godwin Emefiele ya yi ƙarin haske kan kuɗi dala miliyan 53 na Paris Club. Mai shari'a Inyang Ekwo a ranar Talata ya bayyana cewa dole Emefiele sai ya halarci gayyatar kotun. Ana zargin Emefiele da sake wato dala miliyan 17 kaɗai a madadin dala miliyan 70 na bashin da ba a biya ba, wanda hakan ke nufin akwai sauran dala miliyan 53 da ba a sake su ba. A watan Janairun shekarar 2020, kotun ta umarci Emefiele ya gurfana a gaban kotun don biyan sauran kuɗin har dala miliyan 53 da kuma bayyana dalilansa na riƙe sauran kuɗin da zai iya hana shi zuwa gidan gyaran hali, a cewar The Cable. Haka a watan Oktoba na shekarar 2020, lauyoyin Joe Age, Isaac Akpa da Chinonso Obasi sun kai ƙarar CBN da ministan kuɗi da kuma kamfanin Linus, inda suka buƙaci babban sifetan 'yan sandan Najeriya ya sa a kama Emefiele kan kuɗin Paris Club. Leadership ta rawaito cewa kotun ta ƙarfi ƙorafin, inda ta umarci Emefiele ya gabatar da kansa a gabanta a ranar Laraba 18 ga watan Janairu. Har ila yau, kotun ta ɗage sauraron ƙarar zuwa watan Maris na shekarar 2020. A wata ƙarar ta ranar 12 ga watan Janairu da Emefiele ya ɗaukaka, ya buƙaci kotun ta ajiye umarnin da ta bayar na gurfanar da shi a gabanta akan kuɗin Paris Club har dala miliyan 53. Mai shari'a Ako a martaninsa ya ce kotun ba za ta amince da wani tsari ba har sai Emefiele ya gurfana a gaban kotun. A cewarsa, ba na buƙatar jin wani abu a kan wannan ƙorafin har sai Mr. Emefiele ya gurfana a gaban wannan kotun. Don haka zan ba ku ranar da za ku sake dawowa kotu da kuma bin umarnin da kotun ta bayar. An ɗage ci gaba da sauraron ƙarar har zuwa 19 ga watan Yuli na wannan shekara da muke ciki. A wani labarin kuma, gwamnan jihar Zamfara Bello Matawalle ya roƙi shugaban ƙasa Buhari kada ya bar Godswill Emefiele ya fice daga ƙasar. Wannan ya roƙi, wato gwamnan ya roƙi Buhari ne da kada ya bar wato Emefiele ya fita ƙasar ƙetare, wato ya fita ƙasar ƙetare don ƙaro karatu makonni kaɗan kafin rantsar da sabuwar gwamnati a wancan lokacin. Ƙarshen rahoton kenan, amma mai kallo da sauraron mu, za ka iya ajiye ra'ayinka a comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai har labarai ba na shafcin giza ba. Haka kuma muna ƙara sanar da kai cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyonmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya sosai da yadda kuke turo mana da sakonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu sosai.